Mu yi addu'a kuma mu yi aiki iya iyawa. In an faɗi lokacin da wannan kalmomi na godiya da gwamna yake kira ɗan uwa Dr. Faruk Wasu ya mana addu'a. Da an yi addu'a kuma gwamna ya ce ya sallami kowa, a je a ci gaba da addu'a da fatan alheri insha Allah. Allah baba, bismillah.
Jama'a, salati 10 ga Annabi. Kamar yadda aka faɗa, Allah ka ga zuciyoyinmu, ka san muna murna, muna yin murna. Allah, muna maka godiya da wannan ni'ima da kai mana. Allah, ka fitar da mu kunyar abokan gaba, dariyar maƙiyi. Hausa sun ce gwanda kumurci ya cije mutum tana ci. To Allah, muna maka godiya da ka fitar da mu daga wannan dariya ta maƙiya. Allah, ka ba mu nasara, ka ci gaba da ba mu nasara. Allah, ka taimaki jagoran mu, shine girma gwamna. An zo zaɓen nan, Allah ka sami nasara. Allah, ka ba shi nasara. Ka ba shi nasara kuma Allah, ka ba shi ƙarfin riƙe gwamnatin zuwa shekarun da aka ɗiba.
Allah ya karya maƙiyansa.
Allah ka tsaya taimaka masa ya
Duk wani maƙiyansa da yake kusa da shi, Allah ya kawar da shi.
Saurara ne, mai malam yana addu'a.
Allah ya Ubangiji, muna roƙonka dukkanin zuciyoyinmu, Allah ka shiga cikin lamarin. Allah kar ka ba mu da iyawanmu. Allah, mun yi kuskure a tahowar farko, mun ruɗu da cewa nasara ta zo. Kamar yadda Ubangiji ya yi mana gori ga malam ya ce, na taimaka muku a Badar, sahabbai ke gayawa, lokacin ba ku da ƙarfi, amma da aka zo Hunainu kuka ruɗu da ƙarfin su 4,000 suka je Hunainu, kowa yana kan doki, kuma kowa da takobi a hannunsa, kuma kowa da garkuwa. Sai suka ce da manzala, koma ma ka zauna, wannan yaƙi mun ma cinye shi mun gama, a Badar ma muka cinye, bare a nan yanzu. Allah ya ce sai na janye taimako na, sai da kuka gudu, kowa sai da ya gudu. To Allah ya tuna mana wannan ne. To a farko gaskiya bayan an yi zaɓen shugaban ƙasa da mun cinye sanatoci duka, sai muka ruɗu. Wannan ruɗuwar ta sa ba mu yi aiki sosai ba. To Allah dan ya gwada mu sai ya riƙe nasarar, sai da muka gigice sai ya dawo mana da ita. To yanzu sai mun tashi gaba ɗayan mu. Allah ka taimaka mana, da wanda zai yi da kuɗinsa, da wanda zai yi da iyawarsa, da wanda zai yi da ƙarfinsa, da wanda zai yi da tuntuɓa, da wanda zai yi da addu'a, duk sai mun yi don mu fita kunya. Allah ka taimaka mana.